Assalamu alaikum warahmatullah jama'ar wannan ƙasa tamu, ko in ce wannan duniya tamu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu mai albarka. Jama'a masu yi mana fatan alkhairi ƙasa-ƙasa irin su kamar Chad, Alger, Kamaru, Kenya, France da Saudiya da nan Afirka baki ɗaya. Jama'a inda duk ba mu lissafa su ba, to masu yi mana fatan alkhairi kar ku ce wai a mu ba mu ji mu ba, to duk mu ne muku mu ma fatan alkhairi. Da wanda suka ɗauki alkhairin a gidan suka ɗauka suka aikata suka ga alkhairi, da kuma waɗanda suka ɗauki amanar aiki a hannunmu suka danƙa mana muka aikata musu suka ga alkhairi kuke fatan alkhairi, to mu ma mune muku fatan alkhairi a wannan gida namu. Shine ya sa yanzu muka ɗauko muku wani babban mashahurin asirin mallaka muka ɗora muku domin wanda Allah ya sa yana da rabo ya amfana. Idan yau ne farkon zuwanku wannan gida namu, a danna mana subscribing, liking, share. Wannan shine abin da yake ƙwarara mana gwiwa cewar wa'annan matanen masu bibiyar mu suna jin daɗin bibiyar mu suna kuma amfana da abin. To shine muke ɗauro muku wannan asiri duk wanda yake fama da matsala akan mallaka. Kina da saurayinki wata ta raba ki da shi, ko kana da budurwarka wani ya raba ka da ita, amma dan Allah a kyautata niyya da niyyar za a yi mallaka ne ba don wata manufa ba, sai dai don a yi maganin waccan matsala, amma aure za a yi. Ba a mallaki rayuwar mutum a lalata masa rayuwa ba. Don Allah a kiyaye ‘yan uwa musulmi, mu musulmi ne baki ɗaya, a kyautata duk abin da za a yi, a dubi lamarin Allah. Shi ne mai yi, amma a dinga dubawa. A aikata alkhairi a cikin wannan gida namu. Don Allah kar a dinga mummunan aiki, musamman mene mummunan aiki? Ka yi mallaki mutum ba don ku yi zaman lafiya da shi ba. Domin wani in ya samu dama ya yi mallake ki, zai cutar miki da rayuwa, ya lalata miki rayuwa ne, ko kuma wata in ta samu dama ta mallaki mutum za ta wulaƙantar masa da rayuwa, ta raba shi da ‘yan uwa da waye da waye, duk gashi nan dai abubuwan da ya fi zama fama farilla kansa duk ki zo ki lalata masa shi, ki lalata masa rayuwa kenan kin ga shi ma. To don Allah a kiyaye ‘yan uwa musulmi. To wannan gida namu shine muka ɗoro muku wannan duk wanda yake so yi mallaka. Mallakan nan fa ba fa ƙaramin ƙarfi ne da ita ba. Ba ƙaramin ƙarfi ne da ita ba. To duk wanda yake so ya mallaka. Idan namiji ne ake so a mallake shi, sai a je a samo zakara shekararre fari wanda ya shekara in fatan shi ya yi ƙarfi, to shi in aka fige shi to ana famun fata a bayansa mara ƙarfi, sai a ɗaye ta. In aka ɗaye ta sai a zana wannan katimin a jikin, aka ɗan batta ta ɗan sha iska. Sai ki sa sunan macen da za ta yi mallakar a sama, a sa sunan namijin a ƙasa. In ma namiji ne zai mallaki namiji, zai a sa sunan namijin a sama, wanda zai mallakar a sama, a sa sunan wanda za a mallaka a ƙasa. Shi kenan sai a je a samu ƙasar gidan tururuwa, tsakuyoyin za a tsinta ƙwaya bakwai, sai a zuba a ciki, sai a nannaɗe, sai a sawo baƙin zare a naɗe layar gabaki ɗayanta. In aka naɗe ta sai a je a sami rami irin na shuri babba, sai a zo a saka ta a ciki. Ana sa ta a ciki sai a to da an sa wannan laya a cikin wannan rami, shi kenan sai a dawo gida. Wannan guntuwar fatar sai a kuma samun wannan laya, wannan katimin sai a zana a jiki. In aka zana ita kuma sai a bar ta a buɗe. Akwai wani turare ƙarami ne, ba wani tsada ne da shi ba, ana ce ma Binta Sudan, sai a yayyafa wa wannan abar, sai a ajiye ta a gabanka. In ka ajiye ta a gabanka sai ka karanta mata Yasin ƙafa 41. Karanta mata Yasin ƙafa 41, shi kenan sai ka ɗauke ta. Sai ka samu ka nannaɗe wannan laya, wannan fatar, ba laya za ka naɗa da ita ba. Sai a sa ta a cikin wannan ruwan turaren, sai a mayar a ɗaure. Shi kuma sai a je a samu gidan tururuwa wanda yake babba. Eh, babban gidan tururuwa wanda kusan ko ba ma kusan koyaushe ma ya zamana akwai tururuwoyi suna masu yawa a gurin. Sai a je a tona rami, sai a saka a ciki, sai a mayar a binne. Shin wannan kuma Yasin da aka karanta 41, sai a zo a nemi wani abin hadaya na yanka, sai a yanka, a gyatta, a bayar sadaka. To in dai magana ce akan mallaka fa, wannan kowaye magana ta ƙare. Kowaye magana ta ƙare insha Allahu.
Ba sai an ci gaba da wani jeka can jeka can ba, a tsaya a yi abu ƙwaya ɗaya ƙwaƙƙwara a wuce gun. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subscribing, like, sharing zuwan ku farkon wannan.